Walau shagon nan kayan provision ake siyarwa a ciki, ko shagon mai Indomie da ƙwai ne, ko dai wani irin shago ne. To mostly a cikin anguwa haka zaka ga matasa sun zo sun zauna, ko magidanta ma sun zo sun zauna, wani da matan shi sun zo sun zauna, ba a da abin yi sai zaman cece kuce ana yi da mutane. In waccan ta wuce a yi da ita, in wannan ya wuce a yi da ita. Ko kuma shi da kanshi mai shagon, wani abu zai zo, wani kwastoman shi zai zo siyan abu, za ka ga ka a yau mutumin ya samu kuɗi fa. To a lokacin za a dasa zaman yi da shi. Idan bashi yake ci ma za a zauna ana yi da shi. Idan bashi take ci za a zauna ana yi da ita. Wanda haka kwata-kwata bashi da amfani. Ta ya za a yi mutum ya zo siyan abu a shagonka, bayan ya tafi kuma ka zauna kana yi da shi? Hakan ba alkhairi ba ne ba, kwata-kwata ba shi da amfani. Kai mai shago, mutum ya zo ya siya abu a gurinka, ina ruwanka da shi? In ya ci bashi, lalura ce ta sa shi ya ci bashi. In ya samu ya biya ka, falillahi alhamdu. In bai samu ba, zai zo ya biya ka. Amma sai a zauna ana zaman yi da shi. Haka kwata-kwata ba shi da amfani. Zaman bakin shago ɗin nan da ake yi shi ma baya haifar da ɗa mai ido. Sai dai a yi ta surutun mutane ana gulman su, wanda hakan kwata-kwata bai kamata ba ko misƙala zarratin. Za ka ga kai ka zauna an ma yi gulmar da kai, kana tashi kai ma za a dasa naka. To ina amfanin haka, ina alkhairin shi? To in ka duba kwata-kwata a cikin yi da mutane, kwata-kwata ba shi da riba. Duk in ka kasance kana ɗaya daga cikin irin wannan, ko kai mai shago ne, ko kana zuwa gurin mai bakin shagon mai shagon kana zama, sai ka kiyaye, sai ka kiyaye, saboda harshen mu zai iya kai mu wuta. To sai ka kiyaye, ka kiyaye, ka tsaftace harshen ka, ka san wani irin kalamai za ka dinga faɗa saboda gudun faɗawa halaka. Don Allah maza ku gyara, maza ku gyara, maza ku gyara. Ku ne kuke yawan zama a bakin shaguna. Ku gyara maza, ku gyara. Wannan kwata-kwata ba ɗabi'ar arziki ba ce.